أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana yammaci yau, yammaci na 17 ga watan Ramadan, hijira 1440. Muna cikin Suratul A'la. Jiya mun tsaya akan aya ta 13 a cikin wannan surar. A yau za mu tashi akan aya ta 14. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaƙa wurin fassara wannan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah ya amfana mu da wannan karatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Qad aflaha man tazakka." Man tazakka, duk wanda ya tsarkaka ayyukansa na ibada, qad aflaha, haƙiƙa wannan mutumin ya rabota, ya ci nasara. Wa zakara isma rabbih, kuma ya ambaci sunan Ubangijinsa, fa salla, sa'an nan yi sallah. Duk wanda ya shikita wa'annan ababe guda uku, ga tsarkaka ayyukansa, sa'an nan kuma ga ambaton sunan Allah, sa'an nan kuma ga sallah, wannan mutumin ya ci nasara a rayuwarsa ta duniya da lahira. A nan tsarkaka ayyuka da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi, mutum ya zamana ya yi aiki tsakaninsa da Allah don neman yardan Allah, babu riya a cikin wannan aikin, sa'an nan kuma babu neman suna, ba kuma don samun abin duniya ba. Malamai suka ce, man tazakka, wanda ya kuɓuta daga shirka, ya tsarkaka kansa daga shirka. Wa zakara isma rabbihi, sa'an nan kuma ya ambaci sunan Ubangijinsa a yayin da ya kabbara harama na kowace sallah, fa salla, sa'an nan kuma ya ci gaba da salloli lokuta biyar ɗin nan. Shine Allah Maɗaukakin sarki yake nufi, qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. Waɗansu malaman kuma suka ce, qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla yana faɗawa ne akan mutumin da ya gama azumtar watan Ramadana, sa'an nan kuma ya fitar da zakatul fitri, sa'an nan ya ci gaba da hailala da kuma kabbarori waɗanda ake yi tun daren washe garin sallar Idi har zuwa lokacin da za a yi wannan sallar Idi, ya ci gaba da waɗannan kabbarorin, shine wa zakara isma rabbi fa salla, sa'an nan kuma aka yi sallar Idi da shi. Wannan kuma malaman tafsirai da yawa sun tafi akan wannan fassarar. Don haka sai ya zamana qad aflaha man tazakka. Zakatu a nan yana nufin zakatul fitri, ba ɓangare ba ne na ayyukan ibada, ba tsarkake aiki ba ne, a'a, mutum ya ba da zakatul fitri. Kamar yadda muka sani, shi zakatul fitri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlanta zakatul fitri akan kowane musulmi, sawa'un ya yi azumin watan Ramadana, bai samu ya azumci watan Ramadana ba saboda waɗansu dalilai, babba ne ko ƙarami ne, namiji ko na mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta sa'i guda shine za a fitarwa duk kowane musulmi. Magidanci zai fitarwa kansa da matarsa da ƴaƴansa da duk wanda yake ƙarƙashin kulawarsa, In banda wanda ba musulmi ba. Ko da akwai wanda ba musulmi a ƙarƙashinka, kai kake kulawa da shi, to zakatul fitri bai hawa a kansa. Kowane mutum kuma sa'i ɗaya ne ake fitar masa na zakatul fitri. Zakatul fitri kuma yakan wajaba tun daren da aka ga jinjirin wata na Shawwal. Da zaran daren Idi ya kama, to zakatul fitri ya wajaba akan kowane musulmi. Wato ko da kaddara washe garin sallah Allah ya hukunta wani mutum rasuwa a cikin daren, to wajibi ne sai an fitar masa da sa'i ɗaya na zakatul fitri, don zakatul fitri ya riga da ya wajaba a kansa. Wa'yansu malamai suka ce a'a, sai ƙetowar alfijir washe garin sallah. Da haka idan mutum ya rasu kafin alfijir ya ƙeto, a fahimtar wa'annan malaman ba za a fitar masa da zakatul fitri ba. Amma bayan ƙetowar alfijir sai Allah ya masa rasuwa, to nan za a fitar masa da zakatul fitri. A maganar malaman farko, idan aka haifi yaro kafin alfijir ya ƙeto, idan aka haifi yaro kafin alfijir ya ƙeto, zakatul fitri bai hau kansa ba, saboda an haife shi ne bayan wajabtar zakatul fitri. A maganar malamai na biyu kuma, nan kuma ko idan da dare ne aka haife shi, alfijir bai kai ga ƙetowa ba, to wannan yaron akwai zakatul fitri a kansa. Amma idan bayan ƙetowar alfijir ne aka haifi wannan yaron, zakatul fitri bai hau kansa ba. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta mana wannan zakatul fitri saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko, mutum ya ƙara tsaftace azumin da yi, kurakuran da ka gabatar a cikin wannan watan Ramadana na waɗansu abubuwa waɗanda za su rage maka ladan azuminka, idan ka fitar da zakatul fitri, to yakan iya cikita maka gefen waɗansu ayyuka da ka rasa su a cikin watan Ramadana, waɗanda za su cikita maka wato kamala na azuminka. Abu na biyu kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku wadata faƙiranku da abincin da za su samu su dafa su ci ranar Idi. Kada ya zamana akwai musulmi wanda bai da kome a washe garin sallah, ranar Idi idan aka ƙyale shi ba a taimaka masa ba, ko abincin da za a dafa a gidansa ba zai samu ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta mana a fitar da zakatul fitri ta yadda mawadata za su fitar su ba waɗanda suke mabukata, sai su wadace su daga zuwa su yi bara ko kuma su yi roƙo a wannan yinin gaba ɗaya. Don haka ana so wato a fitar da zakatul fitri, kowane mutum ya fitar ya ba da kafin a tafi sallar Idi. Da zaran an je an yi sallar Idi, to ya aikata abin da yake makruhi matuƙar bai fitar da zakatul fitri ba. Idan ya dawo daga sallar Idi ya fitar, waɗansu malamai suka ce ya yi, waɗansu kuma suka ce kai, wannan zakatul fitri ma kawai ya ba da kyauta, amma dai bai tsaya masa a matsayin zakatul fitri ba. Zai tsaya a matsayin zakatul fitri kawai idan ya ba da kafin ya tafi sallah. Waɗansu suka ce a'a, yayi, amma ya aikata abin da yake makruhi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Don haka kowane mutum ya yi ƙoƙari bayan an gama azumin watan Ramadana a yi ƙoƙari a fitar da zakatul fitri, saboda addinin Musulunci ya wajabta wannan zakatul fitri. Kai kaɗai za ka fitar, sa'i guda za ka ba da. Sa'i kuma shine waɗannan muddun nabi ƙananan nan guda huɗu, su ne suke tsayawa a madadin sa'i guda. To don haka a nan, qad aflaha man tazakka, duk wanda ya fitar da zakatul fitri, wannan mutumin ya rabota. Bayan ya fitar da zakatul fitri kuma, wa zakara isma rabbih, ya ci gaba da ambaton sunan ubangijinsa. Da zaran an samu labarin ganin jinjirin wata ko kuma an kai azumi 30, an tabbatar gobe sallah, da zaran rana ta faɗi ya kamata a rinka kabbarori, ana hailala har zuwa washe garin sallah, har zuwa lokacin da za a je a yi sallar Idi. Da zarar liman ya fito za a yi sallar Idi, to an dakatar da waɗannan kabbarorin, shikenan kuma sai wata shekara ko kuma sai wani idin kuma. Fa salla, sa'an nan kuma yi sallar Idi. Shine Allah Maɗaukakin Sarki yake yabo ga waɗanda suka kula da waɗannan ayyuka na farilla da Allah Maɗaukakin Sarki ya wajabta musu, suka hada kuma da ayyuka waɗanda suke na nafilfilu. Allah ya ce to wannan mutumin qad aflaha, ya rabota. Wato Rabota a nan shine ka samu abin da kake so na rahamar Allah, ka tsira kuma daga abin da kake tsoro na fushin Allah da azabarsa. Allah Maɗaukakin sarki ce, "Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya." Ka bari kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, su wa'annan, wato tu'thiruna al-hayata ad-dunya, kuna zaɓan rayuwa ta duniya, wal akhiratu, alhalin ko abin da ke lahira, khairun, shi yafi zama mafi alkhairi, wa abqa, shi yafi zama mafi wanzuwa. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗakar da mu game da yadda muke fuskantar duniya, da yadda muke tara abun duniya, da yadda muke son duniya. Allah ya ce, "Tu'thiruna al-hayata duniya," kuna fifita rayuwar duniya akan hayatar duniya, wal akhiratu, alhalin ko rayuwar lahira, khairun wa abqa, ita tafi alkhairi kuma ita tafi wanzuwa. Malamai suka ce da ya zamana a ce duniya rayuwanta gaba ɗaya za ka gudanar da rayuwan akan zinariya ne da gwalagwalai da azurfa, amma da ya ƙarshe duniyar za ta ƙare. Ita kuma lahira gaba ɗaya rayuwanta za ka yi ne akan abubuwa waɗanda suke ƙasa da zinariya da azurfa, amma rayuwar ba za ta ƙare ba. Idan kai mai hankali, me ya kamata ka zaɓa? Abu mai ƙarewa mai daɗi, ko kuma abu wanda ba zai ƙare ba ko da bai da daɗi? Ai ya kamata mutum ya zaɓi abin da ba zai ƙare ba, in dai mutumin yana da hankali. To min babi aula malamai suka ce to rayuwar duniya da rayuwar lahira, idan ka ɗauke ta, rayuwar lahira gaba ɗaya abubuwan da ake gudanar a duniya gaba ɗaya abubuwa ne waɗanda suke marasa ƙima, marasa daraja. Kuma duniyar lokacin ƙanƙani za ta ƙare, amma rayuwar lahira ita kuma nan ne za a yi rayuwa da abubuwa waɗanda suke masu tsada. Tufafin da ɗan adam zai sa tufafi ne na hariri. Abin da mutum zai yi amfani da shi na kofuna da gadaje da gine-ginen gaba ɗaya, kama daga zinariya sai azurfa sai lu'lu'i da makamantansu, abubuwa masu tsada zalla, da su ne aka gina aljanna, da su ne za ka rinƙa rayuwa a cikin aljanna. Sa'an nan kuma rayuwar ba ta da ƙarshe. To don haka menene ya kamata ɗan adam ya zaɓa? Rayuwa ta lahira. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce, "Wal akhiratu khairun wa abqa." Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa, wato abin da yasa mutane suke zaɓen duniya, saboda idanun mutane ba sa iya ganin komai sai abin da ke cikin duniya, ba sa iya kaiwa ga ganin abin da ke lahira. Shi kuma ɗan adam kullum hankalinsa ya fi natsuwa da abin da yake gani da ido. Shi kuma al'amarin lahira ana tabbatar da shi ne a cikin zuciya kawai. Don haka shine dalilin da ya sa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, "Fa innaha la ta'mal absaru walakin ta'mal qulubul lati fi sudur." Wa'annan zukatan da suke cikin ƙiraza, shi zuciya shi zai iya ganin maka abin da kake aikatawa a duniya, ladansa inda yake zuwa yana taruwa al'amarin lahira. Amma idanun nan ba za su iya ganin maka abin da ke lahira ba. To idan zuciyar nan ta makance, ya zama na baka ganin abin da ake tara maka a lahira, to ba za wannan aiki na lahira ba za ka himmatu a kansa ba. Mutum za a wayi gari yana aiki tamkar munafiki, yana ganin kamar aikin nan da yake yi wahala ne kawai, babu tasiri. To amma idan zuciyar tana aiki, tana ganin maka abin da ke lahira, to kana da yaƙinin cewa abubuwan nan da kake yi a duniya, ayyuka na ibada, dukiyar da kake batarwa akan aikin ibada, wannan Allah Maɗaukakin sarki yana gina maka gida na aljanna. Mai hankali, Allah Maɗaukakin sarki ce zai rinƙa kallon duniya da ido guda, yana kallon lahira da ido guda. Idan kana haka, zai zamana kana da idanu biyu, kana kallon duniya a gefe guda, kana hidimominka na yau da gobe, kana kallon lahira kuma saboda abin da zai biyo bayan mutuwarka. Waɗansu bayin Allah, Allah Maɗaukakin sarki yakan taimaka musu ta yadda zai makantar da su game da kallon duniya gaba ɗaya, sai su koma babu abin da suke kallo sai lahirarsu. Ire-iren waɗannan bayin Allah zaɓi ne na Allah, baka isa ka zaɓar wa kanka irin wannan rayuwar ba. Za ka tarar da wani mutumin idan Allah Maɗaukakin sarki ya bashi abu, bai jin daɗi matuƙar wannan abun na hannunsa sai ya ba da sadaka, ya yi aikin fi sabilillahi, Sa'an nan sai ya samu natsuwa. Bai yadda da kobo ya kwana a hannunsa da makamanta haka, zaka ga suna nan. To wa'annan Allah Maɗaukakin sarki ya makantar da su game da duniya. Zaka ga rayuwarsu, abun da yake wato mai tsada, ko tufafi ko abinci, wannan ba matsalarsu ba, ko wurin zama, wannan ba damuwansu ba. A duk inda suka tarar da kansu suna iya rayuwa a irin wannan rayuwar, zama a wuri mara kyawu, tufafi mara tsada, abinci mara daɗi, duk sun ɗaukar wa kansu, suna iya rayuwa a haka saboda mai gudun kada su ci haramun, su sa tufafi na haramun, su zauna inda yake haramun. Don haka in dai abu ba su tabbatar da cewa wannan ɗin halaliya ba, to sun gwammace su rasa wannan abu, duk kyawunsa kuma duk tsadansa ko daɗinsa, sun gwammace su rabu da wannan saboda abin da za su samu a lahira. Su suna da yaƙinin cewa lahira ita ta fi duniya. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu irin wannan kyakkyawar rayuwar, ya zama na gaba ɗaya muna tanada wa lahira fiye da yadda muke tanada wa duniya. Wal akhiratu khairu wa abqa. Allah ce inna hadha, lalle wannan din, la fi suhufil ula, ya tabbata a cikin littattafan mutanen farko. Su ne suhufi, littattafan da aka baiwa Ibrahim, Annabi Ibrahim, wa Musa, da kuma Annabi Musa alaihi salam. Wai wa'ansu malamai suka ce da Allah Maɗaukakin sarki ce inna hadha la fi suhufil ula, menene Allah yake nufi da inna hadha la fi suhufil ula? Wa'an suka ce daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbihi fa salla bal tu'thiruna hayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Kun ga wannan nasihar da ke cikin wa'annan ayoyin, Allah Maɗaukakin sarki ce akwai ta a cikin littattafan da aka baiwa annabawan farko ma. Kenan ba mu kaɗai aka mana irin wannan faɗakarwar ba, an gaya wa mutanen farko su ma sun tsaya da irin wannan ibadar. To kuma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku tsaya da wannan ibadar. Wayan suka ce a'a, daga faɗin Allah Maɗaukakin sarki bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairu wa abqa, wa'annan ayoyi guda biyu ayoyi ne waɗanda suke karantar da mutane akan tsantseni da gudun duniya, ta yadda mutum zai karkata ya mai da hankalinsa akan al'amarin lahira. To wannan faɗakarwan ya tabbata akan littattafan mutanen farko waɗanda aka baiwa irin su Annabi Ibrahim, irin su Annabi Musa alaihi salam. Idan aka ce suhuf, an ba Annabi Ibrahim suhuf, an ba Annabi Musa suhuf, to ya bambanta da littafi na musamman wanda aka baiwa Annabi Musa alaihi salam, shine At-Taura ko? To idan aka ce suhuf, ba At-Taura ake nufi ba. Dan Abu Zarr ya rawaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa an baiwa Annabi Musa suhuf, suhuf, suhuf daban-daban daban har guda 10, wanda gaba ɗayansu abin da ke ciki wa'azuzzuka ne kawai, babu doka, babu umarni, babu hani, illa kawai ana faɗakarwa. Yake cewa daga cikin abubuwan da aka rubuta a cikin waɗannan littattafan, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ajibtu liman ayqana bil mauti kaifa yafrahu. Ina mamakin mutumin da yake ya tabbatar akwai mutuwa, amma za ka ga kullum yana cikin farin ciki, yana cikin annashuwa, yana cikin fara'a. Allah Maɗaukakin sarki ce ya kuma mutumin da ya san akwai mutuwa a gabansa kuma yana iri wannan cikin farin cikin haka? Allah ya kai wannan mutumin abun mamaki ne, abun mamaki ne. Allah ya ce ajibtu liman ayqana bin nari kaifa yadhaku. Ina mamaki game da mutumin da ya tabbatar akwai wuta, amma kuma wannan mutumin zaka ga yana ƙirƙira dariya a duk inda ya tarar da kansa, yana ta ƙirƙira dariya. Menene abun dariya? Menene ɗan adam ya samu abin da zai dariya, alhalin ko a gabansa akwai wuta? Sai nasara ta Allah ko kuma taimako na Allah shi kaɗai zai sa mutum ya tsere daga wannan wutan jahannama. Amma kuma har ya samu ya natsu a duniya, har yana ta dariya, yana ta ƙirƙira dariya. Menene abun dariya? To don haka ɗan adam ya zama abun mamaki a nan. Allah ya ce ajibtu liman ra'a dunya wa taqallubaha bi ahliha kaifa yatma'innu ilaiha. Ina mamakin mutumin da yake ganin duniya da kuma yadda take jujjuyawa da mutane. Yau zaka ga mutum sarki ne, gobe an tobe shi daga wannan sarauta. Zaka ga mutum mawadashi ne, gobe ya koma ya zama ya fi kowa talauci. Yau zaka ga wannan talaka ne, gobe ya koma mai kuɗi. Wannan bawa ne, gobe ya koma ya zama sarki.
Wannan da lafiyayye ne, yau ya koma bai da lafiya. Wannan rayayye ne, yanzu gashi na an ɗaugawansa an tafi makabarta za a je a binne. To wanda yake ganin ire-iren waɗannan abubuwan, ya kuma zai samu natsuwa a cikin duniya? Wai kaga mutum yana gani kansa shi kam yanayin da yake a ciki na jin daɗi babu canji har abada. Allah Maɗaukakin sarki ce, alhalin ko kana ganin yadda duniya take karkada mutane, ta yi da wannan sama, ta yi da wannan ƙasa, wanda yake gabas ta maida shi yamma, wanda yake kudu ta maida shi arewa, mawadaci ya koma mabukaci. Duk waɗannan abubuwa ya kamata a san da cewa duniya ba ta da tabbas. Sa'annan Allah Maɗaukakin sarki ce, ajibtu liman ayqana bil hisabi thumma la ya'mal. Ina mamakin mutumin da ya tabbatar akwai hisabi amma bai dukufa akan ayyuka na alkhairi ba, sai ya tsaya sai ayyuka na sabon Allah, zaluntar mutane, kisan gilla, ayyuka ne na sabon Allah, alhalin ko ya san za a masa hisabi akan waɗannan ayyukan. Allah shi yana mamakin mutumin da yake irin waɗannan ayyukan. Don haka sai faɗakarwa ne a gare mu, kamar yadda Allah ya ce inna hadha la fi suhufil ula suhufi Ibrahim wa Musa, kamar yadda ya ce bal tu'thiruna hayatad dunya wal akhiratu khairu abqa. Faɗakarwa ne a gare mu, Musa al'amarin lahira shine a gaban idanunmu, shine tunaninmu, shi muke wa bauta dare da rana. Al'amarin duniya abu ne mai sauƙi, rayuwa ce wanda take ƙanƙanuwa. Ka samu ma za ka bar duniyar, baka samu ma ba dai za ka bar duniya. Don haka kada mu ɗau duniya bakin kome, mu rinka wahal da kawunanmu akan samun duniya. A'a, mu wahal da kawunanmu da lokutanmu da kome da kome ɗinmu akan neman lahira. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaka. Nan muka kawo ƙarshen tafsirin Suratul A'la. Za mu shiga Suratul Ghashiya. Kamar yadda ya tabbata, ita ma Suratul Ghashiya sura ce wanda aka saukar da ita a Makka, kuma ita ce sura ta 88, tana ɗauke da ayoyi kuma 26. Ita ma tana faɗakarwa, tana karantar da mu iko ƙudurorin Allah da kuma wato mulkinsa da kamalarsa da kuma iya hukunta kowane irin hukunci a duk lokacin da ya ga dama. Daga cikin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake da cikakken iko a kansu, ta da mutane bayan mutuwansu a yi hisabi, sa'annan kuma 'yan aljanna su koma aljanna, 'yan wuta kuma su tafi wuta. Shine babban abin da suran ke karantarwa, kamar yadda za mu ji yanzu insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaka. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce hal ataka hadithul ghashiya. Hal anan bi ma'ana qad, ko kuma ya zama tana nan a matsayi na istifhami, tambaya ce. Allah Maɗaukakin sarki cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, hal ataka, wai shin ya zo maka ne, hadithul ghashiya, labarin tashi alƙiyama. Daga cikin sunayen tashi alƙiyama akwai al-ghashiya, kamar yadda sauran sunayen tashi alƙiyama akwai manufofin da yasa aka kira su da waɗannan sunayen, kamar as-sakha, at-tamma, al-qari'a, al-haqa da makamantansu. Haka nan ma ita al-ghashiya suna ce tashin alƙiyama. Abinda yasa aka kira tashin alƙiyama da al-ghashiya, al-ghishawa wato shine mamaya. Ghashiya, tashin alƙiyama takan lulluɓe mutane da aljani da sauran dabbobi gaba ɗaya, har da mala'iku, ta lulluɓe su, ta rufe su da abubuwa na ban tsoro, Da abubuwa na tashin hankali, abubuwa na fargaba, iri wannan mamayar da ɗan adam bai taɓa zato zai ga iri wannan mamayar ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki sai ya kira tashi alƙiyama wato al-ghashiya, wato yini ne wanda zai zo ya lulluɓe mutane da ban tsoro da tashin hankali. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsiratar da mu a wannan rana. Allah ya ce, wujuhun, wa'yansu fuskokin, yawma idhin, a wannan yinin, khashi'atun, suna nan ƙasƙantattu, wulaƙantattu, a tsorace kuma suke. Saboda me? Amilatun, sun yi aiki tuƙuru a duniya, nasibatun, sun wahala kuma akan wannan aikin, tasla naran, sa'an nan kuma za su shiga wuta, hamiyatan, wanda take mai tsananin zafi. Allah tsare mu. Wato wannan Allah Maɗaukakin Sarki yana ba da labarin waɗanda suka ɓata lokacinsu a duniya, suka rinƙa ayyuka tuƙuru, dare da rana ba hutu, amma kuma ayyukan da suke yi gaba ɗaya ayyuka ne waɗanda suke na sabon Allah, ayyuka ne na haramun, ko ma ya zamana don samun biyan buƙatocinsu na duniya, ko kuma a'a, saboda kawai son rai, ko kuma suna ayyuka ne akan jahilci. Wa'annan abubuwa su suke sabbaba wa mutum ya wahala a duniya, wahalar kuma ta zamana ba ta da tasiri. Duk aikin ibadan da za ka yi, ko da kai musulmi ne, kana aikin ibada akan jahilci, to daga ƙarshe za a wayi gari ka wahala akan wannan aikin, sa'an nan kuma babu lada. Aikin jahilci bai taɓa ba da natija mai kyawu ba, sai dai mutum ya yi wahalar banza. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Don haka a nan Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗakar da mu, ka yi aiki wanda yake aikin nan kuma aiki na addinin Musulunci, wanda Allah Maɗaukakin Sarki shi ya yi umarni a yi wannan aikin bisa ga ilimi kuma. Ka yi aiki bisa ga ilimi. Shi ne bambancin wato musulmi da Bayahude da Banasare. Shi Bayahude ga ilimi amma ba aiki, ya juya wa ilimin baya. Shi kuma Banasare ga aiki kan tuƙuru, amma kuma aikin bisa ga jahilci ake yi. Kai kuma musulmi ga ilimi, ga aiki da wannan ilimin, sai ya zamana kai ka ci riban aikinka, ka ci riban iliminka. Wa'incan kuma ɓangarori guda biyu gaba ɗaya, ga wa'inda suke ga ilimi ba aiki sun yi asarar iliminsu, wa'inda suke ga aiki ba ilimi sun yi asarar ayyukansu. To a sai ko da musulmi ne ya zamana musulmi ba ilimin addini, yana gudanar da addininsa kawai akan yadda yake gani ana yi ba tare da ilimi ba, to aikinsa da ƙarshe zai tashi a tutan babu. Umar ibn al-Khattab yana tafiya da sahabbansa, sai ga ɗakin wani cikin ruhbanawa waɗanda suke cikin addinin Nasara, sukan koma gefe su gina ɗakunansu, ba ruwansu da mutane, ba harkansu da kowa, ba abin da suka sa a gaba sai ibada, sai bautan Allah. Su ne ake kiransu ar-rahib. To Umar ibn Khattab ya ga wannan mutumin, ya ga ɗakinsa, sai ya kirawo wannan mutumin. Wannan mutumin ya fita. Umar ibn Khattab ya tsaya yana kallonsa, yana kallonsa, shan sai aka ga Umar ibn Khattab yana kuka. Aka tambaye shi menene dalili, ya ce ai na tuna da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wujuhu yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya. Wato ya fassara wannan ayar akan waɗanda suke Nasara. Wannan mutumin gashi nan ya ƙaurace wa mutane, ba tufafi mai kyau yake sanyawa ba, ba abinci mai kyau ba, ba wurin kwanciya mai kyau ba. Me ya shagaltar da shi? Wai yana bauta wa Allah. Rahib kenan, yana nan yana bauta wa Allah, alhalin ko wannan bautan nasa gaba ɗaya babu lada saboda babu imani. Bautan nasa gaba ɗaya ya tafi a banza. Shi ne ya ba Umar ibn Khattab tausayi. Ina ma da ashe wannan mutumin aikin nan da yake yi na bautan Allah yana yi ne yana ɗauke da la ilaha illallah, kuma ya yi imani da Allah da manzannin Allah, to da ya rabota. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Sai Allah ya ce amilatun nasiba, Yi aiki tukuru, sun wahala akan wannan aikin, amma kuma tasla naran hamiya, za su shiga wuta hamiya wanda take mai zafi. Akwai wuta mara zafi ne? To menene hikimar faɗin Allah Maɗaukakin sarki tasla naran hamiya? Da Allah ya ce tasla naran kawai ya wadatar, ba sai ya ce hamiya ba. Ai kowa ya san wuta tana da zafi, ko ba haka ba? Malamai suka ce hikimar ita ce da Allah Maɗaukakin sarki ce tasla naran hamiya, zai shiga wuta mai zafi. Kai ɗan adam, ka san wutan jahannama ne? Baka san wutan jahannama ba. Wace wuta ka sani? Wutan duniya. Tana da zafi ko ba ta da zafi? Tana da zafi ko? To Allah ya ce ba ta da zafi. Wannan wutar duniya ka ɗauke ta, ba ta da zafi a kusa da wutan jahannama. Shi yasa ma Allah ya ce zai shiga wuta wanda yake mai zafi, a sai wutan duniya bai da zafi. Wannan faɗakarwa ne, wato mubalaga ne wurin sanar da mu cewa wutan jahannama yadda yake. Idan baka san wutan jahannama, baka san wutan duniya cewa ba ta da zafi, tana nan kamar ruwan sanyi. Wato mutanen jahannama da za a ɗauko su a cikin wutan jahannama sai a tsoma su a cikin wutan duniya, su kam za su je kai sun samu aljanna. Allah tsare mu. Don haka Allah ya mana kashedi mu kiyaye wutan jahannama. Idan suka shiga wutan jahannama, tusqa, sai a shayar da su min ainin, daga wata ƙoroma, aniyatin, wanda ita ma ruwanta ya kai matuƙa wurin zafi da tafasa. Wannan ruwan wannan ƙoromar ita ce shine ruwan shansu a cikin wutan jahannama. Wato Allah Maɗaukakin sarki zai sawwalawa mutanen da suke cikin wuta, ya ɗaura musu wata irin yunwa ta fitan hankali, ta yadda a dole za su ci iri abincin da aka tanada wa 'yan wuta saboda wannan yunwar da ke damunsu. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ce, ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. Mutanen wuta za su kira mutanen aljanna su ce, da Allah ku ɗan kuraro mana da ruwa, ku zubo mana da ruwa mana, ko wani abu da Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta ku na abinci, muna cikin tsananin yunwa da ƙishin ruwa. Wannan yunwar ba za ta ƙyale su ba, daga ƙarshe sai sun kai ga cin abincin da aka tanada wa 'yan wuta, wanda wannan abincin kuma wato shi kaɗai wani nau'i ne na azaba. Bayan sun ci wannan abincin kuma sai Allah ya aza musu ƙishin ruwa kuma wanda yake na fitan hankali, ruwa mai zafin nan, tusqa min ainin aniya, wanda ruwan nan idan suka ɗauko ruwan suka zo za su sha, kafin su sha zafin ruwan ya narkar da naman fuskokinsu gaba ɗaya, sai naman ya zube a cikin ruwan. Amma kuma a dole dole haka za su sha wannan ruwan. Suna shan wannan ruwan kuma haka zai je ya narkar da abin da ke cikin cikinsu gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu. Laisa lahum ta'amun, ba su da wani nau'i na abinci kuma a cikin wutan jahannama, illa min dari', sai daga wani icce wanda ake kiransa dari', ana kiransa ɗanyi. Wai iccen ɗanyi shine abincinsu. Ko a duniya an san iccen ɗanyi wanda yake na duniya, idan mutum ya ci ba tare da ɓata lokaci ba mutuwa zai yi. To wannan misali ne aka ba mutane akan ɗanyin da ke cikin wutan jahannama. A wani gun Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna shajarata zaqqum ta'amul athim. A wata ayar Allah ya ce abincinsu iccen zaqqum ne. A wata ayar kuma Allah Maɗaukakin sarki yake da ghislin shine abincinsu a cikin wutan jahannama. Malamai suka ce duk babu bambanci, ai wutan jahannamar ɓangare ɓangare ne, sa'an nan ‘yan jahannaman kuma ƙungiya ƙungiya ce. Wato wani ɓangare na ‘yan jahannama iccen zaƙum ne zai zama abincinsu, wani ɓangare na ‘yan wutan jahannama su kuma iccen ghislin ne, wani ɓangare kuma iccen dari' ne. To don haka kowane ɓangare da irin azaban da za a musu, amma kowace azaba dai ba azaba ba ce ta lamuncewa. Ba wanda ya kamata ɗan adam ya kuskure ya ga ya tarar da kansa akan iri wannan yanayi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ce laisa lahum ta'amun illa min dari la yusminu wa la yughni min ju'. Shi wannan ad-dari' ɗin la yusminu, Ba zai ba da, idan mutum ya ci, ya ba da damar mutum ya yi, ya samu ƙarfi a jikinsa, ko kuma ya samu ƙiba a jikinsa, ko kuma a ce wannan mutumin ko da babu ƙarfi dai, amma ya samu ciki kam ya ƙoshi ya rabu da yunwa. Ba ana samun haka ba? Wani nau'i na abincin zaka ga ba zai ƙara maka ƙarfi ba, kuma ba zai ƙara maka komai a jiki ba, amma dai zaka rabu da yunwa. To, shi iccen, wato nau'uka na itatuwan nan na abincin mutanen wuta bai alaƙa ɗaya cikin wa'annan ababe. Ba za ka ci a ji ka ƙoshi ba, kuma ba za ka ci wannan abin ya ƙara maka wani abu a jiki ba. Don haka sunansa babu kawai. La yusminu wa la yughni min ju'. Ba zai sa ka ƙiba ba, sa'an nan kuma ba zai wadatar da kai min ju'in daga yunwa ba. Haka nan Allah Maɗaukakin sarki yayi nau'i na abincin 'yan jahannama. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga faɗawa cikin wutan jahannama. Na'am.
وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة.
Allah ya sa muna cikin wannan ɓangare. Allah ya ce wujuhun, wa'yansu fuskokin kuma yawma izin, a wannan yini na alghashiya ɗin kenan, na'imatun, suna cikin ni'imar Allah Maɗaukakin sarki. In ka gansu dai ka ga ni'ima, saboda akwai farin ciki a cikin zuciya, haka nan kuma wannan farin cikin zai bayyana har zuwa ga fuskokinsu. Me yasa suka zamanto su fuskokinsu akwai ni'ima? Allah ce lisa'iha radiya, don ayyukan da mutanen waɗannan fuskokin, wato masu fuskokin, Allah Maɗaukakin sarki ya ce saboda ayyukan fuskokin. Radiyatun, ayyuka ne, aiki ne wanda yake Allah ya yarda da wannan aikin, Allah ya karɓi wannan aikin hannu bibbiyu. Sun yi aiki tsarkakakken aiki, sun yi aiki na ibada, sun yi shi kuma bisa ga karantarwan addinin Musulunci, sa'an nan sun yi shi don neman yardan Allah ba don riya ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki shi kuma sai ya yarda da aikin wa'annan bayin, wa'anda suke masu wa'annan fuskoki masu haske. Fi jannatin aliya, sa'an nan kuma Allah ce sai a sanya su suna nan a cikin gidajen aljanna, waɗanda suke gidajen nan aliya, maɗaukaka. Kowane gida idan ka tsaya kana kallon gidan ba za ka ga ƙarshen tsayin benen gidanka ba, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya yi waɗannan gine-ginen, ba ɗan adam ba ne ya gina su, mala'iku ne suka yi waɗannan gine-ginen. Yanzu ko da ƙasashen Turawa ne ka je, idan ka tsaya ƙarƙashin bene ka kalla, sai ka ga watakila har inda idanunka za su kure za ka ga bene ya tafi can sama. To ina ga ginin da mala'iku su suka yi? Wannan gini ne na ɗan adam fa, amma kai ka ce aljani ne suka yi wannan ginin. To shi ginin aljanna mala'iku ne suke wannan ginin. Allah Maɗaukakin sarki ce fi jannatin aliya, gidajen aljanna waɗanda suke maɗaukaka, benayensu Allah ya ɗaukaka su. La tasma'u, kai ba za ka ji ba, fiha, a cikin aljanna, ko kuma wa'annan fuskokin, mutane masu wa'annan fuskokin ba sa ji laghiya, yatsatsar magana, fiha, a cikin gidajensu na aljanna. Ɗan aljanna ba zai taɓa jin magana wanda take ta ƙarya ba, ko zagi, ko magana wanda take ta batsa, ko magana wanda za ta tada masa hankali ba. Ba za a zo a ce maka ɗanka ba lafiya, ko mahaifinka ba lafiya, ko abinci ya ƙare, ko kuma a gaya maka a'a, wane ya rasu. Babu wannan a cikin aljanna. Duk abin da ke tadawa ɗan adam hankali babu shi a cikin aljanna. Allah ya ba mu aljanna. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thima. La yasma'una fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama.
Amincin kullum kawai za su rinka jin ana musu magana, amincin Allah ya tabbata a kanku, amincin Allah ya tabbata a kanku. Fiha ainun jariya. Fiha, a cikin gidajen aljannan, ainun, akwai marmaro ko ƙoramu, jariya, wanda take gudana. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya a cikin aljannan akwai marmaro wanda take ta ruwan Tasnim. Wa mizajuhu min Tasnim ko? Akwai wata ƙoruma ta Tasnim, sunanta Tasnim. Akwai kuma zanjabil, akwai wata ƙoruma sunanta zanjabil. Akwai ƙoramu a cikin aljanna waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada su, abun sha wanda yake mai daɗi na fitan hankali ne kaɗai a cikin waɗannan ƙoramu. Allah ya ce don haka an tanada wa ‘yan aljanna a cikin aljanna. Fiha sururun marfu'a. Banda wannan kuma, idan aka koma kuma ɓangaren kayan alatu na cikin gida, Allah ce fiha, a cikin gidajen aljannan nan maɗaukakan nan akwai sururun, gadaje, marfu'atun, waɗanda aka ɗaukaka su. Malamai suka ce wani gadon za ka ga hange shi kaman can sararin samaniya, kamar yadda ake hangan taurari. Amma a duk lokacin da ka buƙaci zama akan wannan gadon, gadon sai ya koma ya zo ya daidai inda za ka zauna. Sa'an nan idan ka zauna sai ya tashi kuma ya miƙe da kai sama. An gane ko? To waɗannan gadaje, malamai suka ce ba wai gadajen kaɗai ake nufi ba. Idan aka ce gado duk kyawunsa, idan aka ajiye wa goro, wannan gadon ya zama aikin banza, ko ba haka ba? Yawwa, ba a ajiye wa goro gado mai kyawu. Idan ka ji ana, a'a, ya mana, yanzu idan ka ga an je kasuwa an sayo makeken gado da matiras da filulluka, me ake nufi? Za a kai ma wani amarya. A'a, goro zai je ya sayo masa irin makekin gadon nan, ya yi mai da shi? Aikin banza kenan, an ɓata lokaci. To wai gadajen nan da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi, gadaje ne kowane gado kuma an ajiye akwai hurul aini. Akwai hurul aini akan kowane gado. An tanada wa'annan gadajen saboda ƴan aljanna. Allah ya ba mu aljanna. Wa akwabun, sa'an nan kuma ga kofuna, mawdu'a, wanda aka ajiye su. Kada ka ji a can baya an ce maka wa yatufu alaihim wildanu mukhalladuna bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in, ko? Wildanu mukhalladuna. Na? Yawwa, idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura, ko? Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Yara ƴan aljanna waɗanda aka sa saboda hidiman ƴan aljanna suna yawo da kayan sha, abubuwan sha waɗanda suke a cikin kofuna. Ka aza nan kawai akan waɗannan abubuwan kofunan kaɗai. A'a, akwai waɗansu kuma ga su can an jejjera su, suna zaune, su ma abin sha ne a ciki, amma tamkar dai ya zamanto kuma wani ɓangare na ado. Don kaga ka zauna a gefe guda kana kallon abin sha a gefe guda, nau'uka daban-daban, wannan ma yana daga cikin kayan jin daɗi, abin da zai ƙara daɗaɗa maka rai, ko ba haka ba? To bayan abubuwan shan da yara suke zagayawa da su a cikin aljanna, ga waɗansu kuma a gefe na ɗakunanka a cikin aljanna, ga su nan an jejjera su kofuna, daga can nesa kana kallon su. Idan ka kalli abin sha kaɗai ya isa ya baka sha'awa, kana buƙatar sha. Da zarar ka yi sha'awa kuma dama gashi nan yara suna riƙe da shi a gabanka, sai ka ɗauko kawai ka sha. Shine wa akwabun mawdu'a wa namariqu, wato da kuma filo filo, filulluka, su ma masfufatun, ga su nan an jejjera su. Kun san kaman wuraren hutu hakan nan, za ka ga an shimfiɗa taburma ko kuma an shimfiɗa kabel, an kawo filulluka an ajiye ko? To a cikin aljanna nan ma akwai wuraren hutu, ba gado kaɗai ba, ba kujeru kaɗai ba, sa'an nan kuma ba wai ƙarƙashin bishiyoyi kaɗai ba, za a ajiye maka wuraren hutunka inda za ka rinƙa shaƙatawa. Idan ka gaji da wannan gurin, ka tashi ka koma wannan gurin. Idan kana sha'awar wancan gurin, ka tashi ka je wancan gurin. An ajiye filulluka masfufatun waɗanda aka jejjera su. Wa zarabiyun, ga kuma katifu ko kuma shimfiɗu, mabsusatun, wanda aka cicciɓa su. Wannan duk wani ɓangare ne na wuraren hutun 'yan aljanna, na jin daɗin ɗan aljanna.
Wai wannan ya zamana shine kishiyar wa'ancan da aka ce wujuhu yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamiya tusqa min ainin aniya laysa lahum ta'amun illa min dhari. Wannan ɓangaren kafirai yan wuta kenan. Wannan kuma wujuhu yawma idhin na'ima har zuwa zarabiyyu mabasusa, ɓangaren mu'minan yan aljanna. To kai dan adam, wani ɓangare ka zaɓa? Wani ɓangare muka zaɓa? Ɓangaren yan aljanna, Allah samu na shi. Amma ya zamana idan muna buƙatar wannan ɓangaren, mu aikata ayyukan da Allah zai yarda, don Allah ya ce ƙa'idar ita ce lisa'yiha radiya, ayyuka waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya yarda da su. Ya za a yi a samo a aikata aikin da Allah ya yarda da shi? Kafin Allah ya yarda da aiki, yana buƙatar sharuɗa kamar haka. Abu na farko, ya zamana shi aikin da za ka yi ɗin aiki ne na ibada, Allah ne ya yi umarni a aikata wannan aikin. Sa'an nan aikin ya zamana kuma bisa ga ka aikata shi ne yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ake wannan aikin. Misali, sallah ba aiki ne na ibada ba? Amma yanzu idan za ka wuni kana raka'a ɗaya ɗaya kana sallama, yanzu nafila za ta karɓa wurin Allah? Idan ka ɗauko sallan azahar kai raka'a biyar ko raka'a uku ko biyu, Allah zai karɓa? Ba zai karɓa ba. Don haka ya zamana raka'a huɗu azahar, huɗu la'asar, uku magrib, huɗu isha'i, biyu asbahi. To wannan idan ka yi raka'o'in haka, haka nan Annabi ya karantar da mu ake sallolin nan guda biyar. To duk sauran ayyuka na ibada haka ake yin su. Idan karatun Alkur'ani ne, ya zama na karanta wannan Alkur'anin bisa ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana. Alal misali, Annabi ya sunnanta mana kai makarancin Alkur'ani ka ware Alkur'ani, ya zamana kana sauke Alkur'ani a ƙasa da kwana 3 ko kwana 7 ko sama da haka, duk ya halatta. Amma ka gina rayuwanka kai kana sauke Alkur'ani ba wai kana saukewa sama da kwana 3 ba, kai kullum ƙasa da kwana 3 nan nan kake sauke Alkur'ani, kwana 2, kwana 1, kwana 2, kwana 1. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yarda da wannan ba. Idan ka gina rayuwanka akan haka, to ka yi aikin da Allah ba zai karɓi wannan ibadar ba. Haka nan azumi, idan ka ɗauka ce kai azumin ka tsawon rayuwanka za ka ci gaba da azumi, to wannan azumin da kake shi ma Allah ba zai karɓa ba. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya ce zai yi azumin tsawon rayuwansa ba ranar cin abinci, to Allah ba zai karɓi wannan azumin ba. Haka nan sauran ayyuka na ibada gaba ɗaya. Sa'an nan kuma ya zamana babban al'amarin wannan aikin bai alaƙa da riya ko neman suna ko kuma samun abin duniya. Kayi ne saboda Allah maɗaukakin sarki. To shikenan, a wannan sa'ilin idan ka gina waɗannan ayyukan kuma ka yi ayyukan tukuru, to Allah maɗaukakin sarki zai karɓi wannan ayyuka. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gudanar da ayyuka bisa ga da'ar Allah. Na'am.
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر، لست عليهم بمصيطر، إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم.
An rawaito cewa da mushrikai suka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wa'annan ayoyin, ya ce fiha ainun jariya, fiha sururun marfu'a wa akwabun mawdu'a. Suka ce sururun marfu'a kuma gadaje? Ai gado an san shi ana yin sa ne daidai da inda yadda mutum zai zauna. An ce sururun marfu'a, gadaje ne an ɗaukaka su, ya za a yi kuma gado yana can sama ashe kuma abun jin daɗi? Wai suna ba'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce a Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat? Wai shin ba sa kallon zuwa ga raƙumi kaifa khuliqat, yadda aka halicce shi ba? Raƙumi ba can sama yake ba? Amma lokacin da ɗan adam yake buƙatar hawan raƙumi, ya raƙumin zai kasance? Shi da kansa zai zo ya durƙusa a gaban mai shi, sai mai shi ya hau ya zauna, sa'an nan raƙumi ya tashi ya miƙe sama. Allah ya ce to su kalli al'amarin raƙumi ma yadda yake da biyayya. A nan duniya ma Allah ya sarrafa ɗan adam raƙumi ya zo ya durƙusa maka ka hau ka zauna, sai ɗan aljanna ne ba za a sarrafa masa gadon zamansa ba? Eh, Allah ya ce su kalla mana zuwa ga raƙumi. Allah ya ce afala yanzuruna, shin wai ba sa kallo ne ilal ibili, zuwa ga raƙumi, kaifa khuliqat, ta yadda aka halicce shi? Shi al-ibil wato raƙumi, idan ma guda ɗaya ne raƙumi, idan biyu ne ibil ne, idan ma da yawa ne duk ibil ake kira su. An gane ko? To don haka shi yasa duk iri sunan da yake da iri wannan siffar, to akan sa masa, akan maida shi ya zamanto kaman suna na matantaka. Sai Allah ya ce afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat, yadda aka halicce su, aka halicci shi raƙumin. Allah ya ɗauka sarki ya halicci raƙumi. Kun ga raƙumi dai yana da girma ko? Yana da ƙarfi kuma. Sa'an nan kuma raƙumi yana da wata siffa ta jimrewa wahala, musamman ƙishin ruwa. Raƙumi yakan zauna tsawon kwana 10 ko sama da haka bai sha ruwa ba. Idan ya sha ruwa kuma yana da wani ɓangare inda zai ajiye ruwa a cikin cikinsa, yana da wani ɓangare inda zai ajiye abinci a cikin cikinsa. Sai ka yi tafiya mai nisan gaske da raƙumi, a duk lokacin da ya ji yunwa sai ya fiddo da wannan abincin da ya ajiye na reserve, ya kawo zuwa baki, sai ya maida shi baki, sai ya tauna kuma sai ya maida shi a can cikin nasa wanda yake jin yunwa. Haka nan a lokacin da ya ji ƙishin ruwa kuma sai ya ɗauko wannan ruwan da ya ajiye a ɓangare guda, shikenan sai ya fiddo shi, sai ya sake haɗiyewa, sai ya koma a nan inda yake jin ƙishin ruwa. Wace dabba take da irin wannan halitta? Raƙumi. Wannan yana nuna Allah Maɗaukakin sarki yana gwada mana cewa shi Allah yana da hikimomi da yawa, yana da ilimi na yin abubuwansa, kuma yana da iko na yin waɗannan abubuwa. Ba ilimi kaɗai ba, ba iko kaɗai ba. Wani mutumin, misali ɗan adam, zaka ga yana da ƙarfin da zai iya yin abu, amma rashin ilimi sai ya hana shi yin wannan abu. Ko ba haka ba? Yanzu misali, mu Allah Maɗaukakin sarki ya bamu kayan ma'adinai a ƙasashenmu na baƙaƙe, amma saboda rashin ilimi sai Turawa sai su za su zo su fidda mana da waɗannan abubuwan, su rinka sashe mana kayayyaki ba da muka iya, saboda bamu da ilimi. Ko ba haka ba? Da muna da wannan ilimin, yaushe za mu tsaya sai Bature ya zo ya tono mana mai a cikin ƙasa, ya zo ya fitar mana da gulagulai? Duk rashin ilimi ne. Ko kuma a'a, mutum ya zamana yana da ilimin amma babu abin yin. Su kuma Turawan ga sunan ga bala'in ilimi, amma babu abubuwa a ƙasashensu. Idan suna so su yi abubuwan sai sun zo nan. To duk wannan ɓangare ne na ƙasu. Shi Allah Maɗaukakin sarki shi kuma yana da kamala, ga ilimi, ga iko kuma da yin aiki da ilimin. Don haka ya yi ma raƙumi iri wannan halittar. Raƙumi duk girmansa kuma yaro ƙarami sai ya zo ya sarrafa shi, raƙumi ya durƙusa ya hau kuma ya sarrafa shi ya je inda ya ga dama. Ko ba haka ba? Yawa, me ya aida sai ya zamana raƙumi da girman sai ya raina ɗan adam, ba zai ma ɗan adam biyayya ba. Amma Allah ya sarrafa wa ɗan adam duk waɗannan halittun, ɗan adam ya yi da su yadda ya ga dama. Wannan ni'ima ce ta Allah Maɗaukakin sarki da kuma ƙudurarsa. Sa'an nan kuma shi raƙumi yana daga cikin dabba wanda ana shan nonon wannan dabbar, ana cin nama, sa'an nan kuma za ka hau ka yi tafiyarka akan wannan dabbar, sa'an nan kuma za ka lafta masa kaya. Cikin dabbobi wace dabba take da wannan siffa? Babu. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba da misali da raƙumi, ya ce afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Shin su wa'annan da suka musa akwai tashin kiyama, akwai aljanna, akwai wuta, ba su yadda da Allah yana iya tada su bayan mutuwa ba, ba za su iya fahimtar ikon Allah na iya tada su bayan mutuwa daga kan halittar raƙumi ba? Wato duk wata halitta da kaga Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta a duniya, aya ce daga cikin ayoyin Allah, wanda idan ka zauna ka kalli wannan halittar da kyau, Za ka fahimci cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana da cikakken kamala da kudura. Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Ba kwa ganin a cikin halittan ku ko karan kanku akwai ayoyi na Allah Maɗaukakin Sarki, wai ba kwa gani ne? Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon fahimtar ayoyinsa. Wa ila sama'i, kuma me yasa ba sa kallo zuwa ga sama? Kaifa rufi'at, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka halittar sama, sa'an nan kuma ya sanya mata ƙarfi, ba tare da ginshiƙi ba, ba tare da wani wanda ya je ya riƙe saman ba. Wa ilal jibali, shin ba sa kallo zuwa ga duwatsu, tsaunukan nan, kaifa nusibat, ta yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya kakkafa su, ya dasa su, suka hana ƙasa motsi, da iri kuma abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya aza a cikin waɗannan tsaunuka na arziki. Wa ilal ardi kaifa sutihat, da kuma zuwa ga ƙasa yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya shimfiɗa ta. Malamai suka ce su Larabawa abin da suka fi mallaka a zamanunukan su wato shine arziki na raƙuma. Idan suna tafiya kuma mafi yawa za ka ga tafiye-tafiyensu Balarabe yana tafiya shi kaɗai akan raƙuminsa. Don haka ba da misali da raƙumi zai fi jawo hankalinsa zuwa ga fahimtar abin da ake buƙata. Don haka abu na farko da zai fara kallo lokacin da yake tafiya shi kaɗai, idan zai yi tunani zai fara kallon raƙuminsa, ko ba haka ba? Sa'an nan idan ya kalli raƙuminsa, idan ya ɗaga idanunsa sama kuma sama zai kalla. Idan kuma ya kalli ƙasa, ƙasa zai gani. Idan ya kalli gefen damansa ko hagunsa, ba abin da yake gani sai tsaunuka, musamman a ƙasashen Larabawa. Ko nan ma ƙasashenmu, duk inda kake tafiya kana iya hangen tsaunuka. To musamman su ƙasashen Laraba. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su misalai da ire-iren waɗannan halittu, don su ne mafi saurin abin da suke iya gani. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat, wa ila as-sama'i kayfa rufi'at, wa ila al-jibali kayfa nusibat, wa ila al-ardi kayfa sutihat. Waɗannan duk mutumin da ya kalle su ba su zamanto masa aya wanda zai iya fahimtar ikon Allah ba, to wannan mutumin ya gama zamantowa tataccen daƙiƙi, ba zai iya fahimtar komai ba a rayuwarsa. Allah sa mu gane. Sai Allah ya ce, "Fa zakkir," ka tunatar, ka yi wa'azi, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam. "Innama anta muzakkir," lalle kai dai Allah Maɗaukakin Sarki ya umurce ka, ya sanya ka zamanto mai wa'azi. Allah ya aiko ka zamanto manzonsa, sa'an nan kuma ya aiko ka da aiki na yin wa'azi, wannan kam dare da rana. Kamar yadda Allah ya ce, "Ya ayyuhal muddathir, qum fa anzir," tashi ka yi gargaɗi. To kai mai gargaɗi ne Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ka. Don haka ka yi haƙuri ka ci gaba da gargaɗi. Za ka rinƙa jin baƙaƙen maganganu, za ka rinƙa ganin musgunawa da wulaƙanci da ba'a da renin hankali, amma duk da haka ka yi haƙuri. Fa zakkir innama anta muzakkir, lasta alaihim, baka kasance a kansu bi musaitirin, wanda zai tilasta su. Ba a ce dole ka ɗauko imani ka cusa a cikin zuciyar kafiri sai ya zama ya yi imani. Allah ya ce a'a, ba da wannan aka aiko ka ba. An aiko ka ne ka zo kawai ka musu wa'azi, ka musu gargaɗi, kowa ya yi imani bisa ga ra'ayin kansa. Illa man tawalla wa kafar, sai wanda ya juya wa addinin musulunci baya, wa kafara, ya kafirta. To wannan kam Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce ka da ka tilasta shi. A nan malamai suka ce wanda ake nufi illa man tawalla wa kafara shine wanda ya yi ridda, dama shi musulmi ne, ya yi ridda ya kafirta. Tawalla, ya juya wa addinin musulunci baya, wa kafara, ya koma ya kafirta, ya zama daga cikin kafirai. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "La yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin: at-tayyibu zani ko an-nafsu bin nafsi wat tariku li dinihi al-mufariqu lil jama'a." Annabi ya ce jinin bawa musulmi bai halatta sai ta hanyoyi guda uku. A wannan hadisin kenan, sai ta hanyoyi guda uku. Akwai waɗansu hanyoyin amma bayanin su ya zo a yanzu hadisai, amma wannan hadisin Annabi ya ce hanyoyi guda uku. At-tayyibu zani, kun ga dottijo mazinaci ko dottijuwa mazinaciya. Abinda ake nufi da at-tayyib shine wanda ya taɓa aure ko ta taɓa aure kawai. Ya taɓa aure har ya sadu da iyalinsa, to shikenan idan ya yi zina hukuncinsa kisa, jininsa ya halatta.
Annafsu bin nafsi, wanda ya kisan kai da gangan, to shi ma hukuncinsa kisan kai. Babu wani lauyan da za a ɗauko ya zo ya bashi kariya. Duk wanda ya ce ya ɗauko lauya ya ba da kariya ga mutumin da yake ya yi kisan kai da gangan, kuma ta tabbata ya yi kisan kai, to wannan mutumin ya yi karo da Alkur'ani, ya yi karo da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana faɗa da addini. Wannan ya koma shi ma ya zama mai yin doka kenan. Wannan lokacin ya zama Allah yana kafa doka, shi ma yana kafa doka. To tunda Allah ya zai kafa doka, shi ma ya kafa dokan da za ta yi karo da Allah, a sai ya shi ma yana kafada da kafada da Allah yanzu. Shi yasa wato yin shishige a cikin dokoki na Allah maɗaukakin sarki yana da hatsari matuƙa. Watari Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam ce mene? Wan nafsu bin nafsi wa tarikul dini, da wanda ya bar addinin sa, al mufariqul jama'a, ya rabu da jama'ar musulmai ya koma ya yi ridda ya zama kafiri, to wannan ma Allah ya halatta jininsa. Bai da wani zaɓi, kawai za a bashi zaɓi na tsawon kwanaki 3 ya dawo, ba kwanaki 3 ba, haka ne? Kwana 3 ya dawo daga wannan riddan da yi. Idan ya dawo ya shiga cikin musulunci, falillahi hamdu. Idan bai dawo ba, kwana 3 nan na cika, shikenan hukuncinsa kisa, sai a fille masa kai. Allah sa mu gane. Waɗansu malamai suka ce a'a, illa man tawalla wa kafar, wannan bai alaƙa da ayoyin baya, lasta alaihim bi musaitir illa man tawalla wa kafar. Idan ko yana alaƙa da su, to yana nufin wato an gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam lasta alaihim bi musaitir kafin a halatta masa yin jihadi. Amma lokacin da aka halatta masa yin jihadi shine illa man tawalla wa kafar. Waɗansu kuma suka ce illa man tawalla wa kafar shine mutumin da shi kafiri ne, amma kuma bai yadda da dokoki na addinin musulunci ba, bal yana faɗa da musulunci, yana faɗa da musulmai. To yanzu don matsayinsa kafiri ya ɗauko makami ya zo yana faɗa da kai, sai ka ƙyale shi? Ba za ka ƙyale shi ba. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. An yadda wa an ba wa inda ake yaƙan su bisa ga zalunci, an ba su izini yanzu su ma su mayar da martani, su je su yaƙi wa'annan abokan nan nasu. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, lalle Allah mai cikakken iko ne akan ba su nasara idan suka je wannan yaƙi, saboda kafiran sun addabe su. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yaƙi kafirai ba har sai lokacin da wa'annan kafiran suka kai shi makura wurin matsi da wulaƙanci da kuma tozarci. A lokacin da suka kai shi makura shine lokacin da suka yanke shawara za su kashe shi. Ya yi gudun hijira ya koma Madina. To a wannan lokacin ne Allah maɗaukakin sarki ce to yanzu tunda ta'addancin su ya kai har za su kashe annabin Allah, bai tsokano su ba, bai yi komai ba, don kawai yana wa'azi yana kira zuwa ga addinin musulunci yana bautan Allah, suka shirya za su kashe shi, to su ma ya kamata a kashe su. Su ne illa man tawalla wa kafar. Da haka Allah maɗaukakin sarki bai ɗaura wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta wa wani yin musulunci ba, kamar yadda Allah ya ce la ikraha fid din, babu tilas a cikin addinin musulunci, babu tilastawa. Saboda me? Dalilai guda biyu. Abu na farko, Allah madaukakin sarki ya yi addinin musulunci. Mutum bai yin addinin musulunci bisa ga dole Allah ya karɓi wannan ibadar, babu. Duk yadda karin jaye kafuri ka samu galaba a kansa, kashe dole ya yi imani, ya yi sallah, ya yi addinin musulunci, sai ya ce to shi kenan ya yi imani, ya yi kalimar shahada, yana sallah, yana azumi, yana ba da zakka, ya je aikin hajji, ko ba haka ba? Ba ƙarshen musuluncin kenan ba? To shi kenan. Amma a cikin zuciyarsa saboda dole ne yasa yake hakan, bai natsu da hakan ba, to idan ya mutu wutan jahannama za shi. To ina amfanin tilas ɗin da aka sa shi? Ya yi fa'ida? Bai ba da fa'ida ba. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya ce babu tilas akan addinin musulunci. Sa'an nan Allah maɗaukakin sarki ya yi addinin musulunci, yana buƙatar ɗan adam ya ma kansa zaɓi, ya zaɓar wa kansa addinin musulunci, ya natsu da wannan addinin musulunci a cikin zuciyarsa. Da haka ne wannan addinin zai fa'idanta da wannan addinin bayan mutuwarsa. Don haka Allah maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam fa zakkir innama anta muzakkir lasta alaihim bi musaitir.
Kada ka tilasta kowa akan yin addinin musulunci. Kowa ya yi addinin musulunci bisa ga zaɓin kansa. Wanda ba zaɓar kansa addinin musulunci ba, ya ci gaba da aikin saƙonsa da kafircinsa, zai gamu da Allah, hisabinsa yana nan a wurin Allah. Amma dai ya zama na idan yana ƙarƙashin daula ta musulunci, dole ya yi biyayya ga hukunci na addinin musulunci a wannan sa'ilin. Fa yu'adhibuhu Allahu azabal akbar, wanda ya iya juya wa addinin musulunci baya, shi kam Allah madaukakin sarki zai azabtar da shi al'azabal akbar, azaba wanda yake shine mafi girma. Wato azabar duniya, azabal asghar, azaba ce karamar azaba a duniya. Duk abin da aka masa a duniya, kashe shi aka yi a wurin yaƙi, wahala ya gamu da shi har ya mutu, duk dai azaba ce karamar azaba. Amma azabal akbar sai ya mutu. Inna ilaina iyabahum, lallai iyabahum, dawowansu, ilaina, yana nan a wurin mu, inji Allah madaukakin sarki. Summa, sa'an nan kuma lallai inna alaina hisabahum, hisabin su, ayyukan da suka aikata, sakayyan wannan aikin yana na akan mu. Lalle za mu musu hisabi, mu saka musu da abin da suka aikata. Nan muka zo ƙarshen suratul Ghashiya, za mu dasa aya kuma a nan. Abin da muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladansa, ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, ya halatta a sha bawulin raƙumi?
Fisarin raƙumi ya halatta, tsarkakakke ne, don Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗansu sun je wurinsa suka musulunta ka, sa'annan suka kasance sun kamu da cuta saboda bambancin guri daga inda suka taso da inda suka tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya umarce su su je inda raƙuma suke, su rinƙa shan fitsarin raƙuman, suna kuma wanka da wannan fitsarin, suna shan nonon, Allah zai warkar da su. Haka nan kuma suka je, Allah madaukakin sarki ya warkar da su. Duk abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yadda ma mutane su sha, to wannan abun tsarkakakke ne.
Sa'annan a hukuncin kisa.
Na'am.
Kamar wanda suka yi ta'addanci, sa'annan daga baya suka ce sun tuba, ba wani hukunci a kansu?
A dama Allah madaukakin sarki ce: inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al-ard, dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun adhim, illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alayhim. Sai wanda ya tuba kafin a kai ga kama shi, shine iko a kansa. Wanda ya tuba kafin a samu ikon kama shi, fa inna Allah ghafurur rahim, to Allah mai gafara ne, ya gafarta masa. Amma idan ya kashe mutum ya ɗau kayansa, to zai biya wannan abin da ya ɗauka. Idan ya halakar da dukiyar mutum, to ko da ya tuba, ɓarawo ne ya ma sata, sa'an nan ya zo ya tuba, to sai ya biya abin nan da ya sata, saboda wannan haƙƙi ne na shi wannan mutumin. Amma haƙƙi na Allah, idan ya tuba kafin a kama shi, to ba za a kama shi kuma a zartar masa da hukunci ba. Allah samu gane. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداءنا اعداء الدين، واجعل هذا البلد امنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم كف عنا يد الظالمين. اللهم نجنا من الهم والغم والكرب العظيم. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وسجودنا وركوعنا جميع عباداتنا يا رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.